In babu sawa bakin ka murfi. So nawa ka sai shaddar ka kaɗin ka ta aka kai wa sharifi? So nawa aka yi maka girki ka ɗau girkin ka kai wa sharifi? A cikin motocin gidanka ƙwaya nawa ka ba wa sharifi? In baka da halin mota, wani mashin ka sai wa sharifi? In baka da halin mashin, wani keke ya ka sai wa sharifi? In baka da halin keke, to wai kai mai kai wa sharifi? A cikin yaran shagon ka dawa dawa ne ne sharifi? Manajojin kamfanin ka mutum nawa ne a cikinsu sharifi? Manajojin shagunan ka mutum nawa ne a cikinsu sharifi? Kujerar da ka raba Madina mutum nawa ne a cikinsu sharifi? So nawa ka hau kujera ka sauka ƙasa aka ba wa sharifi? So nawa kuka nema aure ka haƙura ka barwa a sharifi? Wanda bai taimakon shirafa to wallahi banza ta fi shi. Da abincin da ka ba sharifi to manzan Allah aka bawa. Yin rigar da ka ba sharifi to manzan Allah aka bawa. Duk kuɗin da ka bawa sharifi to manzan Allah aka bawa. Duk madinar da ka ba sharifi to manzan Allah aka bawa. Yi hidimar da kai wa sharifi to manzan Allah aka yi wa. In ka kyautata wa sharifi to annabi ka kyautatawa. In ka kuntata wa sharifi to annabi ka kuntatawa. Duk abin da ka ba wa sharifi to faɗin makami kowa. Duk abin da ka ba faɗin ma to annabi ka kowa. Duk abin da ka ba wa annabi to Allah aka kowa. Ka ji masu isa da isar su, wanda Allah yake gaishe su, yake fushi a cikin fushin su, wanda ya bi ku bai ni su. Duk wanda ka ji an faɗe su to wallahi duk sun bi su, sun ladab a cikin girman su. Ya sayyada a baku a huta, ya sayyada a baku a huta, in an kiya a cika da ihu.